In ya je ban ɗaki ba haya a wajen gari, nan da nan itatuwan suke tasowa su zo su kewaye shi su zame masa sutura, sallallahu alaihi wasallam. Yakan kasance ya ce ma Balarabe, je ka, je ka, Balarabin kawai, je ka kira wancan itaciya. Itaciya kuma ta kasance ta tumɓuko ga baki ɗaya ta zo wajen manzon Allah, damo ya kasance masa shaida. Kaga wannan ya shaida cewa manzon Allah ne. Barewa ta kasance ta shaida manzon Allah manzon Allah ne. Yayin da ta ji ta a cikin tarko ta rasa mafita, sai ta kira manzon Allah. Ta san cewa manzon Allah manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Raƙuminsa Kasuwa, nan da nan sai aka Kasuwa ta kasance tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka har sai ta makanci. Aka waye gari ko an kai mata abinci ba ta iya ci. Haka tsananin sai da ta yi wata 1, wata 2, wata 3 ba ta iya cin abinci. Wannan rashin cin abincin ga makanta ya same ta saboda baƙin ciki. A ga wannan ita ta kasance ta yi tabbatar da cewa lallai sai na Rasulullahi ba shi a duniya, shi yasa ita ma ta bar duniya. Ga jakinsa Hisham bin Zaid, wanda Hisham bin Zaid din shi ne wanda ake kiransa Yafuru. Jaki ne wanda ya kasance Annabi ya saba da shi, Annabi yakan aike shi, bayan ya aike shi yakan kasance ya je ce gidansa, sannan ya masa ishara, Annabi na kiranka. Ya je kiwo ya dawo, yana dawowa sai zo tarar da Madina ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta alhinin Annabi ya bar duniya. Ya je ya samu rijiya kawai sai ya anta ya mutu, saboda mene? Bakin cikin masoyinsa ba shi a duniya. Shi ma hayatun bila Muhammadin la tujdi, rayuwa ba. Kamar yadda muka samu bayan gari matsayin mu na masu ilmul yaqini, muna da ilmul yaqini akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mun yadda da cewa za mu iya rayuwa tare da manzon Allah a cikin zukatanmu. Za mu iya kasancewa mai komai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da aka ganka da abu aka ce maka wani ba da abu don manzon Allah, kuma sannan ka ɗauki wannan abu ka bayar da shi don manzon Allah, ya tabbata cewa lallai kai masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Duk yadda ya kasance ka ji kana son ranka fiye da yadda kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba mai cikakken imani ba. In ka kasance ka ce a ai rukunan imani guda shida nan duk na bi na kasance na cika su cif cif cif, na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah, na yi imani da mala'iku, na yi imani da littattafai, na yi imani da kaddara, na yi imani da ranar tashin kiyama. Duka wannan ka kasance ka yi imani da su duka guda shidan nan, ka yi imani da su, eh, to har yanzu ba zama cikakken mai imani ba. In kana son ka zama cikakken mai imani shine soyayyar manzon Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ko da ka kasance ka cika wannan rukunan imani guda shida, sai ka zamo cikakken masoyi na, ka fi so na fiye da yadda kake son uwa da uba da kowa da kuma, sannan ka zamo cikakken mai imani. Sannan nan ana nuna maka ba an ce ba ka da imani ne, kana da imani amma baka zama cikakken mai imani ba. Dole sai ka zamo mahaukaci a cikin son Annabi Muhammad sannan ka zamo cikakken mai imani. Wannan do an nuna maka sayyidina Rasulullahi shine ƙofar Allah, wa anta babullahi ayyuma in atahu min ghayrika la yadkhulu. Duk wanda ya ce zai shiga ta ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa samun shiga irin wannan ƙofar ba. Allah in yana so ya je wajen Allah dole sai ta hanyar manzon Allah. Imamu Junaidi yana cewa turku kulluha masdudatun anil khalq illa man tafasara nabi. Dukkan ƙofofi da za ka bi ka kurɗa ta can kana so ka sadu da Allah, ka kurɗa ta can kana so ka sadu da Allah, ka kurɗa ta can kana so ka sadu da Allah, kowace ƙofa idan ka bi sai an toshe. Ne da za ka kasance ka bi shi ne in dai ba ka so ka zamo da yake haurowa ta katanga watul biyu ta min abwabiha, sannan sai ka sauko ka sai ta ƙofa. In ka je ta ƙofa, to kana zuwa ta ƙofa, da zarar ka kasance ka wuce ta ƙofa za ka ka hannu biyu sai ka sadu da wanda kake so ka sadu. In kana so ka sadu da Allah sai ka sadu da Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dan uwa, mu gane matsayin Annabi, duk da dai mun kasance mun ƙara wannan ɗinsa. Amfanin maulidi dama shine idan kana level 1 za ka iya ƙaruwa zuwa level 2, daga level 2 za ka iya ƙaruwa zuwa ga level 3, daga level 3 za ka iya ƙaruwa zuwa ga level 4, daga nan za ka iya zuwa har ma 100. Amma saboda albarkacin su Zaman maulidi, saboda amfanin da ke cikin zaman maulidi, domin zaman maulidi yakan kasance ya